اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu mika godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda yake da iko da mulki mai kaddarawa da ya nuna muna wannan rana ta Litinin 27 ga wata na Rabiul Awwal, shekarar hijira 1446, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai 20 30 ga wata na tara shekara 2024. Domin ci gaba da karatunmu a cikin wannan majalisi mai albarka da muke gabatarwa a kowace rana irin ta yau na Riyadus Salihin, littafin da ke karantar da mu tsantsar sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a wannan masallaci mai taken Masjidu Da'awati wal Irshad da yake a nan babban birnin Yamai a cikin wannan anguwa ta Cité Dipte San Meter, wanda wannan shine halka ta 117 daga cikin darussan da muka gabatar cikin wannan littafi mai dimbin alkhairi. Idan yan uwa ba su manta ba, mun kare babi da yake magana kan haƙƙin maza akan matansu, wanda yau bi iznillahi ta'ala za mu tashi babun nafaqati alal iyal, wanda kafin haka za mu yi ƙoƙarin ba da amsoshin tambaya guda biyu dangane da tambayoyin da muke da su a hannu, duk da tambayoyin suna da yawa sosai. Wannan ɗan uwa yana tambaya yake cewa, malam barkamu da wannan lokaci, ina ma malam fatan alkhairi. Yake cewa menene haƙiƙanin annamimanci? Menene haƙiƙanin annabimanci da kuma illarsa? Abinda ake kira annamimanci kamar yadda yake cikin al'azkar na Imamun Nawawi, haka a cikin annihaya na Ibn al-Athir, suke cewa shine naqlu kalamin nasi ba'dihim ila ba'din, cirato maganar wani sashi zuwa wani sashi, ala jihati yani al-ifsad. Naqlu kalamin nasi ba'dihim ila ba'din ala jihati al-ifsad shine ka cirato maganar wani ka kawo ma wani dan ka ɓata wani. Ɗoko magana ka zo ka kawo ma wasu dan ka ɓata wasu, ka ɓata wannan mutuna, shine abin da ake kira annabimanci. Ka ɗauko maganar wani ka kawo wajen wani da zaran ko da son ka ɓata shi wajen wannan mutumin da ka kawo. Wanda annamimanci shina ɗaya daga cikin manya-manyan zunubai mafi girma. Zunubi ne da ke kai bawa zuwa ga azabar Ubangiji tun a cikin duniya. Haɗa ‘yan uwantaka ta ɓaci, haɗa mutanen da suke son juna ka raba su, sanya ƙiyayya masoya da suke ƙaunar junansu, suna farin cikin ganin junansu, sai annamimi ya zo ya shiga tsakani su koma ƙiyayya ta shiga wa junansu akan illa da sharri na annamimi. Shi yasa annamimanci haɗarinsa yana da girma ƙwarai cikin addini. Kamar yadda Ibn al-Qayyim yake cewa babu zunubi mafi girma Annamimanci yana ɗaya daga cikin zunubai mafi girma, mafi haɗari, mafi kawo azaba. Yake cewa zunubi mafi girma, yake cewa in ka kawo annamimanci to ka tsaya nan. Saboda muninsa da haɗarinsa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa annamimi tun a cikin kabari ake masa azaba kafin ya koma ga Allah. Ba za a jira ba wai sai an tashi tashin kiyama, a'a, tun a duniya, tun a cikin kabari yana barzakh, Allah zai fara ɗanɗana ma annamimi azaba. Kuma yana ɗaya daga cikin zunubin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa mai irin wannan ɗabi'a ba zai shiga aljanna ba. Annabi yake cewa a cikin hadisin Huzaifa, Annabi yake cewa la yadkhulul jannata qattatun, baya shiga aljanna mutunan da yake da annabimanci ko yake da suffa ta annamimai. Yana ɗaya daga cikin muninsa da haɗarinsa, wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya biyo a cikin wata makabarta, Annabi sai ya ji murya da ƙara da hargowa na wasu bayan Allah a cikin kabarinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa waɗannan kaburruka da kuke gani yu'azzabani, ana musu azaba. Annabi ce wa ma yu'azzabani fi kabir, kuma laifin da suka yi ake musu wannan azaba ba laifi ne mai girma ba, amma a wurin Allah laifi ne mai girma. Sai Annabi ya ce ɗayan ya kasance kana yamshi bin namima, ya kasance shina hada husuma tsakanin al'umma, shina kawo maganar wani wajen wasu dan ya bata shi, yana ɗauko maganar wasu ya kama wani dan ya bata shi, dan ya hada husuma, dan shi sanya kiyayya tsakanin masoya. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yake cewa annamimi yana da suffa irin ta alade. Yake cewa alade bai damu da wuri mai tsafta ba, bai damu da ina wuri yake da bi ma'ana kyawu inda zai zamna ba, inda zai zamna, inda zai sha'aninsa. A'a, yakan duba ne ina ne wuri da yake da kwatami, ina ne wurin da yake bola, ina ne nyama take, nan ne yake mu'amala. Yake cewa haka annamimi yake, yana dibinka ina ne kake da aibi dan shi zo shi faɗa ma mutane. Ya siffanta shi da alade. Baya duba wurin da kake da kyawu, baya duba wurin da kake daidai dan yayi ya faɗi wannan wurin, a'a, dan ya bata ka, aibin ka yake nema. Wannan kuma abin da ke ƙara kawo shi hadda illa alamomi ne na hasada, suna ɗaya daga cikin abin da ke kawo annabimanci cikin al'umma. Ɓata mutum ko ɓata masa suna ba zai taɓa kawo ma ɗaukaka ba. Dan kana son ɗaukaka kai zamanto ka ɓata wasu bayan Allah, ko ka muzanta su, ko ka ƙulla musu sharri, ko ka muzanta su cikin al'umma, har abada ba zai taɓa kawo mutum ɗaukaka ba. Allah shi ke ba da falalarsa ga wanda ya so. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum ahum yakhsimuna rahmat rabbik. Allah ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah shi ke raba arzikinsa. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'd. Allah ya sanya sashi ya fifita shi akan sashi. Da haka annamimanci yana da hadari da muni. Duk mutunan da zaka ga yana ɗauko maganar wani da sunan ya kawo ma wani, to wannan shi ake kira annamimanci, kuma dan ya bata shi. Kuma ya sha bamban da giba. Ita giba labari ne zaka ɗauko ka kawo dan ka ba da labari na abun da mutunan da kake ba da labarinsa bai so a faɗi, ko da haka nan ne, wannan shine giba. Shi kuma annamimanci cirato magana ta mutum ka kawo ma wani dan ka ɓata tsakaninsu, dan ka nuna ba mutunan ƙwarai ne ba, dan ka ɓata shi wajen waɗannan mutanen da kake faɗin maganarsu. Wannan shine abin da ake kira annamimanci. Allah ka kare mu. Annamimanci haɗari gare shi ƙwarai, zunubi ne mafi girma, kuma zunubin da ke kama mutum azabar Allah tun a duniya kafin mutum ya koma ga Allah. Tambaya ta biyu, wannan yake cewa malam, na yi tahiya na je ƙauye na ga abin mamaki.
Akwai mutane da yawa da ba su iya arwalla ba a cikin ƙauyen da na shi. Don haka a ta ƙoƙari wajen karantar da al'umma, musamman ƙauye. To wannan ba ma ƙauye ba, hatta cikin birane. Hatta cikin birane inda ake karantarwa akwai abin mamaki ga al'umman musulmai. Jahilci yana nan yayi al'umma kaka gida. Wannan ba sai ƙauye ba. Nan cikin birni akwai mutunan da zaka tambaye shi rukunan musulunci bai san su ba. Akwai mutunan da zaka ce yayi ma arwalla yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi arwalla ba zai yi ma ba. Bari magana kauye, kai kalmar shahada nan cikin birni akwai mutunan da bai san menene ma'anar kalmar shahada ba. In ka tambayi mutum menene ma'anar kalmar shahada, sai ce ma ba sarki sai Allah sai Muhammadu manzon Allah. A'a, ba sarki sai Allah sai Muhammadu manzan Allah, shine fassarar kalmar shahada. Bari maganar ƙauye, nan cikin birni akwai wanda idan yayi raka'a biyar cikin sallar azhar ba zai iya gyara ta ba. Bari maganar ƙauye, farillan sallah nan cikin birane akwai wanda ba san su ba. Bari maganar ƙauye, su ne waɗanda Allah maɗaukin sarki ya zarga ke cewa ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. In duniya ce sun santa, ya'lamuna zahiran, sun san zahiran abin da ke cikin duniya. Ya san in manomi ne yadda zai tahiya gona yayi noma, ya samu hatsi, ya samu albasa, ya samu menene, yadda zai hada kaza da kaza shi bashi kaza. In mai shago ne ya san yadda zai ya samu riba, ya je ya siyo kaza, ya zo ya sai da kaza, amma bai san ba yadda zai gyara sallarsa. In ma'aikaci ne ya iya sabko ya tai wurin aiki, ya iya haɗa takardu ya nemi aiki, amma bai san yadda zai yin arwalla ba. Shine Allah yake cewa ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya, ya san zahirin al'amarin da yake na duniya, amma dangane da lahira marabkani ne, bai sani ba. Su ne Allah yake ce musu yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am, suna ci suna sha kamar yadda dabbobi ke ci su sha. Akwai sunan cikin birane mutunan da zaka buɗa masa alkur'ani ba zai iya karanta ma ba, bai iya tadda bakin alkur'ani ba, kuma yana nan raye ga makarantun nan a kowace anguwa, ga majalis a kowane masallaci, amma ba zai iya zuwa ba. Amma kasuwanci, zuwa gona, zuwa wurin aiki, wannan ba makawa. Kuma wallahi ba shi ne makasudin halittar mu ba. Waɗannan al'amurra ne da za mu neme su don mu gina rayuwarmu ta duniya, amma ba su ne makasudi ba. Allah maɗaukin sarki yana cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah bai halicci mutane da aljanu ba face sai dan su bauta musu, sai dai su bauta ma Allah. Shine maksudin halitta. Amma ka ƙara rayuwarka wajen zuwa aiki, ka ƙara rayuwarka wajen zuwa gona, ka ƙara rayuwarka wajen zuwa kasuwa da shago, amma baka da lokacin da zaka zuwa ka zo majalisi ka ɗauki karatu. Kana da lokacin zuwa hira, kana da lokacin zuwa fada, amma makaranta baka da wannan lokaci. Sahiya na yi ƙarfe 8 kaga yadda ake tashi zuwa wurin aiki. Safiya na yi ƙarfe 8 kaga yadda ake yin sabko zuwa kasuwa. Wasu masu zuwa gona tun da asuba ake tahiya. Amma ɓangaren addini, wahum anil akhirati hum ghafilun. Kalmar shahada musulmi mai shekara 30-40 bai san fassararta ba, sai dai ce ma ba sarki sai Allah sai Muhammadu manzon Allah. Allah ya sauke. Ko shine fassarar kalmar shahada, ba sarki sai Allah. Kuma ma akwai sarkin Maradi da sarkin Zandar ko sarkin Kano, kuma kai ka ce ba sarki sai Allah, kuma Allah ma da kansa ya ce akwai sarakai. To ai magana ka akwai ƙarya cikin kace ba sarki sai Allah. Wajibi ne gare mu ta zuwa karatu. To gaskiya a yi muna haƙuri masu tambayoyin nan. Za mu tashi harkon babi, babun nafaqati alal iyal. Qala Allah ta'ala:
باب النفقة على العيال. قال الله تعالى: وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. وقال تعالى: لينفق ذو سعة من سعته، ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله، لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها. وقال تعالى: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه.
Za mu tashi babi na 36. Mala yake cewa babun nafaqati alal iyal, babin da ke mana magana kan ciyarwa akan iyali, ciyar da iyali. Wancan ina gani malam duka ya jero muna abubuwan da ya kamata a ce magidanta, musamman mutumin da yake da aure da matar da take da aure, yadda ya kamata mu'amalanci juna. Farko ya kawo muna babin da ke magana kan haƙƙin matanmu a kanmu. Da muka ƙare shi ya kawo muna kuma babin da ke magana kan haƙƙin maza akan matansu. Yanzu kuma malam sai ka muna babun nafaqati alal iyal, babin da ke magana kan ciyarwa ga iyali. Annafaqatu, ciyarwa, alal iyali, ga mata, ga 'ya'ya. Kai magidanci mai aure, zai karantar da kai ƙoƙari da yadda ya kamata a ce ka kula da iyalanka, ka ciyar da su. Muna da abin da ake kira annafaqatu zawjat, ciyar da mata. In kana da mace, wajibi ne ka ciyar da ita. Akwai annafaqatul aqarib, ciyar da makusanta, makusantanka, iyaye, ‘yan uwa, dangi wanda suke makusanta. Akwai annafaqatul mamalik, ciyar da abin da kake mallakarsa, abin da kake mallakarsa na bayi koko na dabbobi, tantabaru, shanu, awaki, kaga waɗannan duk kana mallakar su ne, ciyar da su shi ma. To kaga ciyarwa ta kasu daban-daban, kuma wannan ana magana ne dangane da abin da yake wajibi. Hatta shi ma akwai abin da ake kira annafaqatul aqarib, akwai bi ma'ana al-usul, wanda suke al-aqarib wanda su ne asali, asalinka, asalinka kamar uwaye, kamar kakanni, kaga waɗannan su ne al-usul, su ne asalinka. Akwai abin da ake kira al-furu', waɗanda suke al-furu', waɗanda suke rassa, kamar mi, kamar wanka, kamar kananka, ƙaunarka, wanda kuke uwa guda ko uba guda, wanda kuke ɗiyan wa da ɗiyan ƙane, kaga waɗannan dukkan su alfuru'u ne. Alfuru' waɗanda suke bi ma'ana ‘yan uwa na kusa. To na farko shine annafaqatu alal iyal, ya tattari matanka, ya tattari ‘ya'yanka, ya tattari uwayenka, kakanninka, ya tattari ‘yan uwanka da dukkanin abin da zai iya shiga cikin iyali, kuma ciyarwa da take akan wajibi. Wajibi ne mutum ya ciyar da iyalinsa, musamman mata da ɗiya da kuma iyaye da kakanni idan mutum yana da hali. Na farko wanda yake wajibi a kanka wajen ciyarwa su ne mata, mataka. Wajibi ne in kana da mata ko kana da mata, wajibi ne ka ciyar da su dangane da abin da Allah ya arzuta ka na hali na dukiya. Na biyu, wajibi ne ka ciyar da iyayenka. Wajibi ne ka ciyar da iyayenka, uwayenka maza da mahaifiyarka da kakanka ko kakarka idan suna rayu, domin su ma kakanni matsayin iyaye suke. Na uku, wajibi ne mutum ya ciyar da makusantansa, ‘yan uwansa, magadansa, ‘yan uwansa na jini, yannai da ƙannai da ‘yan uwa na jini, wajibi ne ka ciyar da su. To idan muka duba waɗannan wajibtaka takan ɗauka sharuɗa daban-daban. Yana da sharaɗi na farko. Sharaɗi na farko shine mutum ya zamanto yana da iko, yana da hali na abin da zai ciyarwa a kansa. Yana da kuɗi, yana da dukiya wadda zai ciyar da Ma'ana iyalin, ko wanda zai ciyar da iyayen shi, ko wanda zai ciyar da ƴan uwansa. Ya zamanto kuma mutum yana da abun da ke na biyu shine mutum ya zamanto abun da ke gare shi bai takaito a kai ne ba. Ana fahimta ko? Bai takaito ba a kai ne. Kenan yana da abun da zai ciyar da kan shi kuma har shi ciyar da wani. Idan ya zamanto abin da ke gare ka bai wadatar da kai na ka ciyar da kanka, bale ka ciyar da 'yan uwanka, kaga wannan wajibtaka ne ta hita, ta sabka kanka. Abin da ke gare ka yana isa ne ga kanka kadai, amma baka da rarar da zaka ciyar da waɗanda suke 'yan uwa ko waɗanda suke makusanta ko waɗanda suke bi ma'ana waɗanda ake mu'amala tare da su. Kai dai abin da ke ga hannunka abin da zai wadatar da kai ne kadai, kaga wannan wajibtaka ta sabka. Na biyu, ya zamanto su kuma waɗannan 'yan uwan ko iyaye ba su da halin da za ka ciyar da su ne, ba su da halin da za su ciyar da kansu. Idan mahaifinka yana da dukiya, kaga ba dole ba ne sai ka ciyar da shi, sai ya ciyar da kanshi. Idan 'yan uwanka makusanta suna da kuɗi, abin da za su ciyar da kansu, kaga ba wajibi ba ne ba ka yi ne ka ciyar da kansu. Kaga wannan wajabtaka ta wadi. Kenan waɗannan sharuɗa guda uku sai sun tabbata kan mutum. Na farko, mutum yana da hali na ciyar da waɗannan makusantan nashi. In kaga bai da hali, kaga wannan wajabtaka ta sabka. Na biyu, ya zamanto cewa abin da ke gare shi bai takaitu ba ne gare shi kadai. Ma'ana mutum yana da abin da zai wadatar da shi ne kadai, bai da abin da zai wadatar da shi kuma ya wadatar da 'yan uwansa. Na uku, ya zamanto kuma waɗannan 'yan uwan da zai ciyar da su ya zamanto ba su da. Idan suna da, to wannan kuma wajabtaka ta sarka. To shine malam zai karantar da mu babun nafaqati alal iyal, babin da ke magana kan ciyarwa akan iyali, ciyar da mata, ciyar da 'ya'yanka, ka ba su abinci, ka kula da lahiyarsu, ka ba su sutura. Qala Allah ta'ala, malam sai ke cewa Allah madaukakin sarki yana cewa wa 'alal mauludi lahu rizquhunna, wajibi ne ga wanda aka yi ma aifuwa, uba kenan, wajibi ne ga wanda aka yi ma aihuwa rizquhunna, ya ciyar da su dan da kuma mahaifiyar dan. Wajibi ne ga wanda aka yi ma aihuwa rizquhunna, ya ciyar da matarsa da kuma abin da aka yi musu aihuwa. Wa kiswatuhunna, kuma ya musu tufafi. Allah ya ce bil ma'ruf, ta hanya mai kyau, ta hanya sananna. Kaga wajibi ne ga namiji ya ciyar da matarshi kuma ya ciyar da 'ya'yansa. Shine ma'anar wa 'alal mauludi. Shi yasa Ibnul Qayyim rahimahullahu yake cewa Alqur'ani yana da hikima. Ba a ce wa 'alal walidi ba, an gane ko? Ba a ce wa 'alal walidi ba. Idan aka ce wa 'alal walidi, yana daga uba ya ciyar da mahaifiyar yaro da kuma yaron da aka yi musu aihuwa. Allah sai bai ce wa alal walid ba, sai Allah ce wa alal mauludi. Wajibi ne ga wanda aka yi ma aihuwa. An gane ko? Dan a nuna maka cewa duk wanda zai iya hitowa ya ce an yi muna aihuwa cikin gida, to idan babu uban, shi ma wannan wajabci ya komo gare shi idan yana da hali. Misali, kana da wa ko kane, matan shi sai ta aihu, sai ya zamanto shi kanan naka ko wan naka da aka yi ma aihuwa bai rayu, Allah ya karɓi rayuwarsa. To yanzu wannan wajabci na dan uwan naka da yake kansa ya dawo gare ka. Shi yasa sai Allah ya ce wa alal mauludi. Al maulud shine duk wanda zai ce an yi mana aihuwa. Kaga matan wanka in ta aihu zaka yi cewa an yi mana aihuwa yau. Matan kananka in ta aihu zaka ce an yi mana aihuwa. Mata dan uwanka zaka yi cewa an yi mana aihuwa. Kaga sai Allah bai ce wa alal walidi ba, Allah bai ce akan wanda aka yi ma aihuwa, a'a, sai Allah ce akan wanda aka yi ma aihuwa, ba a ce kan uba ba. Kaga kai ma kana ciki. Da haka wajibi ne idan uba bai da hali aka yi mishi aihuwa, to wajibi ne ga uwa, ga ƴan uwan shi Wajibi ne su ciyar da wannan matar, su yi mata sutura, su ciyar da ita abinci, kuma wannan yaron da aka aihuwa shi ma wajibi ne su bashi abinci ko su bashi suturar da za a sami shi. Ba ga uban kaɗai bai takaita, idan uban bai da hali, ko uban ya rasu, ko yana raye amma bai da abin da zai kula da wannan aihuwar da aka yi musu, wajibi ne gare ku ku ƴan uwansa ku ɗauki nauyin wannan aihuwar da aka yi. Shine hikima ta Alkur'ani. Sai Allah ya ce wa alal mauludi, wajibi ne ga wanda aka yi ma aihuwa, kaga wa ya shiga ciki, uban yaron ya shiga ciki, to wajibi ne ga wanda aka yi ma aihuwa rizquhunna, ya ciyar da waɗannan abin da aka yi aihu, uwar da kuma ɗan wanda aka aihuwa, rizquhunna ya ciyar da su, wa kiswatuhunna kuma ya musu tufafi. Allah ce bil ma'ruf, ta hanyar kyautatawa. Kaga ciyar da matarka wajibi ne kanka, ciyar da mata wajibi ne, ciyar da 'ya'yanka wajibi ne kanka. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa li yunfiqu zu sa'atin min sa'ati, ma'abuci yalwa ya ciyar da yalwarsa. Ma'abuci yalwa shine li yunfiqu zu, kaga nan sai aka ka abin da ake kira lamul amr, li yunfiqu zu, ma'ana ma'abucin yalwa mai dukiya shi ciyar dangane da dukiyarsa, na daga abin da Allah ya bashi na dukiya, ya ciyar da wa, ya ciyar da iyalin shi. Sai Allah ce wa man qudira alaihi rizquhu, wanda kuma aka tauye masa arzikinsa, wanda bai da kuɗi da yawa, falyunfiq mimma ataahu Allah, shi kuma ya ciyar nan abin da Allah ya bashi. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah baya dora marai sai abin da ya bata. An yi ma aihuwa, ko kana da iyali, kana da mata, ka ciyar da su su ji daɗi, ka kawo musu abinci kala-kala su ci in kana da hali. Shine ma'anar liyun fiquzu sa'atin min sa'ati, ma'abuci yalwa ya ciyar da yalwar da Allah ya basa. Ka kai ma iyalinka kwabro, ka kai ma iyalinka kwabro. Kana da kuɗi, ya zamanto ɗiyanka da matanka ba sa jin daɗi cikin gida. Kai ya zamanto kana da wadata, ‘ya'yanka ba sa jin daɗi, babu wadatar a tattare da su. Allah Maɗaukakin sarki daga cikin siffofin bayan Allah masu karamci, masu rahama, ibadur Rahman da Allah ya zano, sai yake cewa wallazina idza anfaqu lam yusrifu. Waɗanda suke daga cikin bayan Allah nagartattu su ne waɗanda idan za su ciyarwa lam yusrifu, ba sa almabazaranci. Ka zo ana yadda kasusuwa, ana yadda tsokoki cikin gidanka, cikin yama, ana zubar da shinkafa, ana zubar da makaroni, ana zubar da kuskus cikin shara. Kaga wannan akwai al-israf, akwai almabazaranci. Kuma Allah ce wala tubadhir tabdhira, kada ku yi almabazaranci almabazaranci. Sai Allah ya ambaci masu yin almabazaranci da cewa innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin, masu yin almabazaranci yan uwan shedannu ne. To Allah ya hana mu yin almabazaranci. Ana dafa abincin da ya wuce kima cikin gida, har a zubar da shi ya lalace. Idza anfaqu lam yusrifu, Allah ce in suna ciyarwa ba sa almubazaranci. Sai Allah ce wa lam yaqturu, kuma ba sa tauyewa su hana. Shine ma'anar wa lam yaqturu. Ga abin da ake da buƙata cikin gida, ana buƙatar a ci kwano 2 na shinkafa ko kilo 3 na maka, sai ka kawo rabin kilo ko ka kilo guda. Baka daga cikin sufofin bayan Allah nagartattu. Allah ce wa kana baina zalika qawama, su bayan Allah nagari suna tsayawa ne tsaka-tsakiya, ba sa almabazaranci kuma ba sa kwabro. In kana da hali a ji daɗi gidanka, ka siyo abinci kala-kala a ci gidanka, ‘ya'yanka su more, matanka su more, lada za ka samu. Za mu ganin hadisi ko hadisai da suke kwaɗaitar da muciyar da iyali, jin daɗi ga iyali. Almabazaranci ne Allah ya hana, da kuma takama da nuna isa. Amma a ji daɗi gidanka, ka samu wadata, an yi biya in kai ma'aikaci ne, ko ka samu wata riba, an samu wata haraka, an samu wata garaɓasa, kurum a ganka wajen masu nama ka siyo wata ƙafa guda, ko ka tai wajen masu kaji a yanki kaji, a zo a kawo gida a fashe yara su ci, ana murna, ana jin daɗi, ana ma addu'a, kuma kana samun rahamar Ubangiji, Allah zai ƙara haɓaka dukiyarka. Amma ba kai ka laɓe ba can wani wuri wajen mai nama ka ce a yanko ma rabin kilo ko a yanka ma kilo guda, ko ka tai wurin masu rutin nan, masu frit ɗin nan, Ka zo ka shige cikin lungu baka so ma a gane ka, ka ce a yanko ma kaji, a yanko ma kaji, amma gidanka na can. A'a, sai ka zo gida a kama abinci ka ce a'a ba ni ci abinci, a dai kamin ruwa. A yi ta mamaki ba ka ci abinci gida ba, to ai akwai inda ka ci abinci, tunda kai ba mala'ika ba ne ba. To ku ji tsoron Allah. In Allah ya baka hali a shi daɗi gidanka, ka samu haraka a shi a rinka jin daɗi. Lokaci lokaci ka rinka sayo abubuwa na jin daɗi cikin gida ana ci, samun lada ne. To shine Allah yake cewa la yunfiqu zu sa'atin min sa'ati, ma'abuci yalwa ya ciyar dangane da yalwar da Allah ya basa. Sai Allah ce wa man qudira alaihi rizquhu, wanda kuma yake da tawayar arziki, shi ma ba a ce kai ya ci ba, a'a, falyunfiq mimma ataahu Allah, shi ma ya ciyar na daga abin da Allah ya bashi, abin da yake da daidai hali iko ya kawo ya sayo na jin daɗi cikin gidansa a ci. Ya zamanto muna cin abinci tare da idiyanmu da matanmu, abincin da suka dafa tare muke ci. To amma yanzu hatta fa masu kuɗi zaka ganin mai kuɗi ne fa ɗakin shi dama ga ɓangaren iyalin shi can, ɓangaren matan shi, shi ma ga ɓangaren shi nan. Cikin ɓangaren shi shi akwai mai mishi abinci ne. Mai kuɗi ne fa Allah ya bashi kuɗi, amma akwai mai mishi abinci cikin gida, cikin ɗakin shi. Abinci ne daban na yara ne daban na matan shi daban. Akwai mai mai abinci cikin gida ne, cikin ɗaki ne, namiji ne ko mace, su dafa mishi abinci a ashe mai nashi, ɗaki ne dama daban. Mutum ne zaka ya gayyato abokan shi a ci abinci, a sai kaji, a sai menene, a zo a yi masha Allah. Amma kuma matan shi da ɗiyan shi suna nan suna son wannan abu. Kaga wannan ka kuntata ma kanka. Ba haka ba Allah madaukakin sarki ke ce ayi. Ayi abinci guda cikin gida, ka zo da iyalanka. Wasu suna ma jin tsoron matansu haka su kashe su. Wani shi mai abincin ma abinci ne ake mai daban, bai yarda da matar shi ba. Masu kuɗi ne fa, matar shi ba ita ke mai abinci ba, wai kar ta sa mai fazon ta kashe shi, sai ya samu yardadde. To wannan wanda irin zama ne. Allah madaukin sarki ke cewa mawadaci ya ciyar dangane da wadatar da Allah ya basa, wanda kuma yake da kunci na arziki, bi ma'ana falyunfiq mimma ataahu Allah, shi ma ya ciyar dangane da abin da Allah ya bashi na wadata. Allah baya dora marai, Allah ya ce sai ka siyo kaza ka kawo cikin gida baka da kuma, a'a, shine la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah baya dora marai wani abu ba sai abin da Allah ya bata. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa wama anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu, fa huwa yukhlifu. Babu wani abu da za ku ciyar ko menene face sai Allah ya mai muku shi. Duk abin da kun ka ciyar sai Allah ya kawo muku madadin sa. Shine ma'anar wama anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Duk abin da kuka ciyar min shay'in ko menene, ka ciyar da iyalanka ko ka ciyar da mawadata mabukata, to sai Allah ya mai ma wannan abin da ka ciyar. Ko menene in ka ciyar da niyyar Allah ya baka lada, sai Allah ya mai wannan abin da ka ciyar. Me ciyarwa har abada ba zai tabe ba, sai Allah ya wadata shi da abin da yake mafi alkhairi na da abin da ya ciyar. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwadaitar wajen ciyarwa. Ciyar da abinci sunna ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da al'ummarsa. Wanda kaga waɗannan sunnonin mun yi watsi da su, mun manta da su, ba mu aiki da su. Yau mutum ya gayyace ka ya ce ma na shirya abinci gidana, ko na shirya abinci ku zo mu taimuci. Sunna ce fata Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma abu ne da ke sa soyayyar juna. Annabi na cewa tut'imu at'am, ku yawaita ciyar da abinci, wa taqra'u salam, ku yawaita karanta sallama, yi ma juna sallama. Abubuwan da ke kawo mutane yardar Allah kenan. Haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam suke yi. Mutum ya shirya abincin mutum biyu ko uku ko huɗu, ya danganta daga yalwar da Allah ya bashi. Ana ƙara sallah sai ya ce ku zo mu tai gidana, na shirya abinci, ku tai mu tai mu ci. To kaga yanzu ko gidan naka ma abincin ka kai da ake aje ma, an yi wani bako sai dai a tawa kame kame, a rasa baka son a huɗu abincin saboda abincin dama kai dai ne aka hudda ma. Allah ka kiyaye mu. Allah madaukin sarki na cewa ma anfaqtum min shay'in, duk abin da kuka ciyar kuka bayar ko menene, fa huwa yukhlifuhu, fa sai Allah ya kawo madadinsa, sai Allah ya kawo Abinda zai cike wannan abin da kuka ciyar. Na'am.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دينار أنفقته في سبيل الله، ودينار أنفقته في رقبة، ودينار تصدق به على مسكين، ودينار أنفقته على أهلك، أعظمهما أجرا الذي أنفقته على أهلك. رواه مسلم.
Hadisi na farko a cikin wannan babi, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, hadisi daga Abu Hurairah, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: dinarun anfaqtahu fi sabilillah. Annabi na cewa dinarin da ka ciyar a cikin hanyar Allah, dinari da mutum ya ciyar a cikin hanyar Allah don ɗaukaka karmar Allah, don zuwa jihadi, dinari wadda mutum ya ciyar, kuɗi da ka hudda ka ciyar, wa dinarun anfaqtahu fi raqaba, da kuma dinari wadda ka fidda ka inta baiwa, ka hidda kuɗi ka inta baiwa ta samu incin kanta, wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskin, da dinarin da kai sadaka zuwa ga wani mabukaci, wa dinarun anfaqtahu ala ahlika, da dinarin da ka ciyar da iyalanka, matanka da 'ya'yanka. A'zamuha ajran, wanda fi sulada, alladhi anfaqtahu ala ahlika, ita ce wadda ka ciyar da iyalanka. Subhanallah. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana muhimmancin ciyar da iyali. Dinari, kuɗi, mu bar cewa dinari ko yan ce dinari wani bai ganewa, kuɗi sefa. Mun ka ce dinari wani kan hidibin zinari. Dinari kuɗi ne, dinar kuɗi da Larabawa suke amfani da su a wannan lokaci. Yanzu in ka zo Dubai zaka ga dinar ne ke gare su. To waɗannan kuɗi da ka ciyar don hanyar Allah, don ɗaukaka addinin Allah, da kuɗin da ka ciyar ka hiddo ka inta baiwa, da kuɗin da ka yi sadaka akan wani miskini ka bashi sadaka, da kuɗin da ka ciyar da iyalinka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya fi lada su ne wanda ka ciyar da iyalinka, matanka da 'ya'yanka ka ciyar da su, ya fi lada sama da ka yi ciyar a cikin hanyar Allah, ya fi lada sama da ka ciyar da miskini, ya fi lada sama da ka ciyar ka inta baiwa. Ka ba iyalanka, matanka, ka ciyar da su kuɗi, ka ciyar da su abin da Allah madaukin sarki ya wadatar da kai, ya fi lada sama da ciyarwa a cikin hanyar Allah. Shi yasa ya zo akan lafazin cewa a'zamuha ajra, wanda yafi girman lada. Kaga dukkaninsu suna da lada, akwai falala mai girma, amma a'zamuha ajra, wanda yafi girman lada, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa alladhi anfaqtahu ala ahlika, shine wanda ka ciyar da iyalanka. Kaga nan an gabatar da ciyar da iyali sama da ciyarwa wajen ɗaukar karmar Allah. Amma nan malamai suke cewa akwai abin da yake kan wajibi, akwai abin da yake kan wajibi, akwai lokacin da wajibi ne ka ciyar kan hanyar Allah sama da ciyarwa akan iyali. Misali, ana so a ta wurin yaƙi, ana so a samu wasu kuɗi da za a taya a gwabza tsakanin kafirai a ɗaukaka addinin Allah sama, kuma abin da ake da buƙata bai wadatar ba, adadin mutanen da ake so ba su kai ba, adadin abun hawan da ake so bai kai ba, adadin makamai da ake so a tai da su bai kai ba. To kaga yanzu wajibi ne gare ka ciyarwa a wannan hanya sama da ciyarwa akan iyali. In ya zamanto cewa abin da ake buƙata ya wadatar, adadin mutanen da ake da buƙata ya wadatar, ƙari ne za a yi, adadin abun hawan da ake da buƙata ya wadatar, makamai da ake so sun wadatar, ƙari ne ake nema, to yanzu ka ciyar da iyalinka shi ya fi lada sama da ka ciyar wajen ɗaukaka hanyar Allah. Kuna fahimta ko? Saboda ka a ce ana neman taimako don addinin Allah shi haɓaka, ka ce ai to tunda an ce ai ciyar da iyali Shine yake girman lada, dan haka yanzu waɗannan abin da ya kamata in yi, bari in ta in ciyar da iyalina. To kaga in aka yi haka sai addinin Allah ya koma ƙasa, babu mai kula da shi, kowa sai shi koma ina? Ciyar da iyalin shi, sai a bar addinin Allah haka. Kuma ga Allah na cewa wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Nan Allah na magana, wannan aya tana magana kan ciyarwa ne. Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah. Allah ce ku waɗancan da waɗancan ana kiran ku don ku ciyar a cikin aikin Allah, hanyar Allah. Ana kiran ku ku zo don ku ciyar. Sai Allah ce wa minkum man yabkhal, daga cikin ku akwai marewata waɗanda ba su ciyarwa kin abin da ke gare su su ce bari su aje, suna hasashen gobe ko su aje ma iyalansu. Kaga wannan aya sai ta zo ta yi mana hani akan mi kin ciyarwa dan ɗauka kamar Allah hadari ne mai girma. Allah ce wa in tatawallaw, in kun ga ce ba za ku ciyar kin ba, Allah zai tahiyar da ku, sai shi kawo wasu mutane waɗanda su ba za su kasance irin ku ba. To kaga nan ana gabatar da ciyar da iyali ne akan ɗaukar karmar Allah, ciyarwa wajen ɗaukar karmar Allah akan in ya zamanto fardul kifaya ne, ba fardu ayin ba. Fardul kifaya in aka samu wasu sun ɗoke ma ko abin da ake da buƙata ya wadatar, to yanzu sai ka koma ɓangaren iyali. Don a nuna mana mahimmancin ciyar da iyalanmu. Duk abin da mun ka ciyar da iyalanmu na abinci sai mun samu lada kansa, inda mun yi dan Allah. Wuta da kake biya, ka tabbatar da cewa kana samun lada. Loma guda da zaka kawo gidanka matarka ta ci, kakka ji bakin ciki. Nama da zaka zo ka sayo musu, a zo a rabgashe cikin gida, a ji daɗi da yara ana dariya ana murna, kakka ga kamar kayi hasara. Wallahi ba kai hasara ba. Allah madaukakin sarki sai ya maye ma abin da ka bayar, kuma sai ka samu lada mai girma ciyar da iyalinka da kai. Shi yasa ai bambancin mai mata da wanda bai da kenan. Mai mata duk lokacin da ya ka abinci gida ne sai ya samu lada. Duk abin da an ka dafa gidan shi sai ya samu lada. Ruwa da kake biya kake ɗaukowa kana kawowa, lada kake samu. Sitira da kake ɗumka ma matanka suke sawa, lada kake samu. Kan mu ji kyashi, kan mu ji haushi, lada muke samu. Haƙƙi ne da Allah ya ɗora kanmu, kuma mu yi ƙoƙari mu sabke shi. Kan mu ji haushi, muna jin kyashi, mu sayo shinkafa a ce ta ƙare. In dai ba almazaranci, ita sayowa kawo, in dai akwai hali. In babu hali kuma kai ta roƙon Allah, Allah ya wadata ka abinda Allah ya baka, kuma kai ƙoƙari ka kawo cikin gidanka. Amma kada mu zamanto inuwar giginya. Gidanka bai samu ba ka zo kana badawa wani waje, matanka na cikin yunwa ka zo kana badawa wani waje. Iyalin kai kamata ka fara kula da su, tunda su ne wajabci na farko yake kanka. Akwai wani malami rahimahullahu da ya wani bayani wanda bayanin nan ya tadda kura ga mutanen da ba su fahimci usul na fiqh ba. Yayi bayani ne yakan cewa ciyar da matarka yayi zama wajibi sama da ka ciyar da mahaifiyarka. Matarka ce take jin yunwa, ga mahaifiyarka na jin yunwa, kuma abincin da gare ka abincin mutum guda ne. Sai yake cewa ka ciyar da matarka kamar mahaifiyarka da yunwa shine mafi daidai. A'a, sai wuri ya rikice da kuwa, sai mutane suka jahilci fiqihun abun. Shi kuma abu ne sai an yi ma bayani ka fahimci yadda abin yake. Uwaye babu wasu waɗanda sun ka kai su daraja a cikin tsarinmu na addinin musulunci. Baka da waɗanda sun kafi daraja da girma kamar haƙƙin uwaye. To kaga wajen ciyarwa matarka ita ce wajibci na farko sama da mahaifiyarka. Kuna fahimta? Ita ce wajibci na farko, ita ce mafi ƙololuwar wadda ya kamata ka fara ciyarwa kafin mahaifiyarka ba. Kakka ɗauka cewa uwa ba ta da daraja ko uba bai da daraja, wallahi babu kamar su. Kuma su ne annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ridallahu fi ridal walidain, yardar Allah tana tare da yardar uwaye, kuma hushin Allah yana tare da hushin uwaye. Annabi ke cewa duk wanda uwaye suka yarda da shi zai samu shiga aljanna. Kaga babu kamar uwayenka. Amma wajen ciyarwa mahaifiya ba ita ce wajabci ba, kai ne wajabci na farko ba kanta. Nan mun wajibi ne ɗa ya ciyar da uwayensa in ba su da. Amma matarka wanda yake wajibi na farko ya ciyar da ita miji ne. Kaga mamarka, mahaifiyarka, wanda ya kamata wajibi na farko ya ciyar da ita wane ne?
Eh, babanka, mahaifinka shine wajibi na farko ya kamata ya ciyar da mahaifiyarka. Idan bai da, yanzu lokacin nan ne wajibci ya komo gare ka, kaga sai zamanto na biyu ko? Kai kuma matarka kai ne wajibi na farko ka ciyar da ita. Kuna fahimta? Kai ne na farko wajibi ya kamata ka ciyar da ita. Ba wajibi ne ta ciyar da kanta ba, ba wajibi ne mahaifinta ya ciyar da ita ba. Wajibi na farko kai ya kamata ka ciyar da matarka. Uba wajibi na farko shi ya kamata ya ciyar da matar shi. Kaga in baka da ne za a komo wajen wani, haka shi ma mahaifinka in bai da ne mahaifiyarka kuma za ta komo wajenka. Kuna fahimtar fikihun? To shi yasa in kana da abinci na farko wanda ya kamata ka fara ciyarwa su ne uwayen, su ne matarka. Ka ayi su'ul faham, mummuna fahimta. To haka su ma mata suke yi. Kaga wani ɓangare shi ma daban inda mata suke da wata su ma matsala. Yanzu sai a ce mace ce, a cikin fiqhu ne fa, mace ce mahaifinta ko mahaifiyarta ta ba su umarni, mace ce uwarta ta ba ta umarni ko mahaifinta ya ba ta umarni, kai kuma miji ka ba da umarni. Kaga wajen umarninka kai kuma sai an ga ce ita matar nan ba umarnin uwayenta ya kamata ta bi ba, umarnin mijinta. Miji yana da kololuwar darajar da uwaye ba su da ita ɓangaren mace. Haka wajen ciyarwa kai ma matarka tana da kololuwar darajar da mahaifiyarka wajen ciyarwa ba ta kai ba. Kuna fahimtar matsalar? Allah ya sa ana ganewa. Uwaye ho wajibi ne a ciyar da su. Ba na ce ba ka a ciyar da su, wajibi ne a ciyar. In kana da hali ka ciyar da uwayenka, misali ne muke badawa. Kana da abinci loma guda, matarka na jin yunwa kuma mahaifiyarka na jin yunwa. To matarka ya kamata a ce ta fara koshi. Za a ce kai wannan yaro tsinan na yaro ne, ya bar mata, ya bar oshi da yunwa, ya yi ta oshi akan matashi. Wannan a fahimta ta hankali kenan. Haka ke ma da uwanki zai baki umarni, mijinki ya baki umarni, umarnin mijinki ya kamata ki bi. Za a ce wannan tare na uwayenta ita ma. Sai a ce shari'a sabanin hankali, shari'a ba ta saba ma hankali. Hankalin ne bai hango shari'a ba daidai. Uwaye dole ne mutum ya ciyar da su. Wani zai kawo hadisi, akwai hadisi ai na mutane guda uku da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da labari, wasu bayan Allah da suka fara cikin wani kogon duci, duci ya liƙe da su. Aka ce kowanne daga cikin su yayi tawassuli da aikin da yayi mai kyawu wanda shina sa ran Allah zai fitar da su daga cikin wannan dutse. Daga cikin su akwai wanda yake cewa yayi tawassulin aikin da yayi, wata rana ne shi ke ciyar da uwayen shi, in ya zo shi ke zuwa ya tatso madara da nono daga wurin shanu, ya zo ya iske mahaifansa ya kawo musu, sai ya shayar da mahaifansa sannan ya tai wajen iyalansa ya shayar da su. Yanzu wata rana ya ɗebo nonon nan ya makara, ko da ya zo sai iske uwayen shi sun yi kwana. Ba mamaki ka kawo wannan hadisi. Da ya zo iske su kwana, ga 'ya'yansa can na kukan yunwa da matansa, yanzu kuma ga uwayen shi ya zo ya iske sun yi kwana ba su ci abincin dare ba. Yake cewa ina jin tsoron in ta da uwaye na ransu ya ɓaci, in ce ku tashi ga abinci na kawo muku. Kai wannan akwai biyayya gare shi. Abinci ne ya kawo fa, amma shi na jin kada ya tada su daga kwana ransu ya ɓaci. Annabi yake cewa wannan bawan Allah tsaye yayi da ƙwaryen nono ga hannunsa, bai tada iyayen shi ba, kuma ga 'ya'yansa can na kwana da yunwa, bai ce bari in kai ma iyali na ba su sha tunda su sun yi kwana. Haka ya tsaya sai da uwayen nan nashi sun kai ta kwana har sun ka farko suka iske shi da wannan ƙwaryen nono ga hannunsa, suka ɗauka suka sha. Yake cewa ya Ubangiji, in na yi haka dan girmanka da neman yardarka, Allah ka fitar da mu daga cikin wannan dutsen da ya liƙe da mu. Nan take sai aka ga dutsen ya dan buɗe, saboda aikin kirki da yayi. Bai kai ma iyalai ba, bai kai ma matan shi ba, ya gabatar da iyayen shi akan matan shi, kuma bai tada su da kwana ba. To ba mamaki ka kawo wannan hadisi ka ce ai gashi annabi ya kawo maganar cewa bai ciyar da iyalin shi ba, ya bar iyalin shi da yunwa. Wannan hadisi annabi na ba da labari ne.
Annabi labari yake badawa, kuma annabi bai ce mutunan ba abin da yayi shine al-afdal. Kuma annabi na ba da labarin wasu mutane ne da suka gabata a cikin Banu Isra'il. Wannan hadisi bai shahi al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Ana ba da labari ne, ba hukunci ba ne annabi ke faɗi. Wannan yana daga cikin ka'ida ta ilimin hadisi. Wani zai iya kama wannan, an gane ko? Abu na farko dai, ciyarwa ga kan iyali wajibi ne, kuma uwaye mata da 'ya'yanka su ne wanda yake na farko, su ne na farko. Ana magana ga wanda bai da. Sannan in Allah ya baka, ka ciyar da iyalanka, ka ciyar da matanka, ka ciyar da bi ma'ana iyayenka, ka ciyar da su daɗi. To nan Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana nuna mana sadaka, ciyarwa a cikin hanyar Allah, da ciyarwa a cikin ciyar da miskini, da ciyarwa a cikin inta bayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wanda yafi girman lada shine wanda an ka ciyar cikin ciyar da iyali. Rawahu Muslim, Imamu Muslim ya fitar da wannan hadisi. Hadisi na gaba.
وعن أبي عبد الله ويقال له أبي عبد الرحمن ثوبان بن بجدد مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل دينار ينفقه الرجل دينار ينفقه على إياله، ودينار ينفقه على دابته في سبيل الله، ودينار ينفقه على أصحابه في سبيل الله. رواه مسلم.
Wani Abi Abdullah wa yuqalu lah Abu Abdurrahman. Hadisi ya zo daga Abu Abdullah, kuma ana masa alkunya da Abu Abdurrahman. Nan malumai suke cewa ba mamaki yana da ya guda biyu, yana da ɗiya guda biyu, ana kiran shi Abu Abdullah, ɗan baban Abdullahi, koko ana kiran shi kuma Abu Abdurrahman. Kenan kamar yana da ɗiya guda biyu, duka yana alkunya da su, a ce Abu Abdullah koko a ce Abu Abdurrahman. Shine Saubana ibni Bujdud maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, yana ɗaya daga cikin waɗanda annabi ya inta. An ga ce maula Rasulillah, ma'ana bawa ne asalinsa, annabi ya inta sa, annabi ya inta shi, ya komo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ma annabi hidima. Shine Sauban, yana ɗaya daga cikin masu yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima a cikin gidansa. Intaccen bawa ne da annabi ya inta, shine ma'anar maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sauban yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa afdalu dinarin, mafificin dinari, yunfiquhu ar-rajulu, wanda mutum zai ciyar, dinarun yunfiquhu ala iyalihi, shine dinarin da mutum ya ciyar wajen ciyar da iyalin shi, wajen ciyar da matan shi da yayansa. Wa dinarun yunfiquhu ala dabbatihi, haka kuma kuɗin da ya ciyar wajen ciyar da dabbarsa, dabba da yake da ta hawa ta zuwa wurin hilin daga, shine ala dabbatihi fi sabilillah, dabbar da yake ciyarwa dan ɗaukar karmar Allah. Mutum ne yana da dawaki, ya tanadi dawaki yana ciyar da su, kurmi yake jira a ce ga za a tahiya wajen gwabzawa, za a tahiya wajen karantarwa cikin daji, za a tahiya wajen da'awa, za a tahiya dan ɗaukakar addinin musulunci. Kurmi ya tanada waɗannan dabbobi ne saboda haka. Ko da mota ce ka tanada, kurum ina za a taya wurin ɗaukakar mara Allah? Ko da moto ne ka tanada, kawai kai ina za a taya wurin wa'azi, wajen karantarwa, makaranta, ina ne za a zuwa saboda addinin Allah ya ci gaba? Kana gyara shi, kana sa mai shagama, kana gyara shi, kana sa mai bidan shi, kurum ina kake jira, ina za a gwagwarmaya a tai, duka yana shiga ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa dinarun yunfiquhu ala ashabihi, da kuma dinarin da mutum ya ciyar akan abokansa, kuɗin da mutum ya ciyar wajen ciyar da abokansa, fi sabilillah, shi ma saboda Allah. Rawahu Muslim, Imam Muslim fitar da wannan hadisi. Kenan nan shi ma muna ganin cewa annabi ya gabatar da ciyar da iyali akan ciyarwa wajen ɗaukaka ciyar da dabbobi da za a ce wurin yaƙi da su, da kuma ciyarwa wajen abokai da ake mu'amala da su.
Shine ma'anar abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake so ya nuna mana a nan, shine ke cewa afdalu dinarin yunfiquhu ar-rajulu, mafificin kuɗi wanda mutum zai ciyar su ne dinarun yunfiquhu ala ahli, shine kuɗin da mutum ya ciyar wajen ciyar da iyalin shi, da kuma ciyar da dabbobi da kake yi, dabbobin yaƙi waɗanda ake taya da su wurin yaƙi, dokuna, mutum ya tanadi doki, yin tanadi. Kaga wannan duka yana daga cikin tanadi, kamar da Allah yake cewa wa'idu lahum mastata'tum min quwwatin, sai ce wa min ribatil khayl. Ku yi tanadi, ku yi musu tanadi na ƙarhi ƙarhi. Kaga a wata ruwaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ƙarhi menene ƙarhi? Shine Annabi ya ce iya halbi, iya halbi shine ƙarhi. Kaga tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to bale yanzu ma da ƙarhi ba ƙarhin jiki ba ne kadai. In kana mutum na da ƙarhi, in ya shi ya ƙarhi ƙarhi, inda kana da bindiga kafin shi matso da kai ka kare da shi, musamman in ka iya halbi. Shi yasa Annabi yake cewa ƙarhi shine wajen ƙwarewa iya halbi, ka samanto ƙwararre wajen iya halbi, koda da kafshu ne. Koda da kafshu ne, zamanto ka ƙware wajen iya halbi shine ƙarhi. Kana da ko kibiya, duk ƙarhin mutum inda kana da makamin da ka iya halbi, to ba zai kawo gare ka ba, kuma za ka kare da ƙarhinsa, komi ƙarhinsa. Yanzu mi yasa kuka ganin fadace-fadace da ake yi wannan ƙasa maciyaciya ƙasar Isra'il? Kaga ta tanada makamai, tana da ƙwarewa wajen iya halbi, wajen makamai. Ba ƙarhi ne na jiki ba. Mutum daga gidan shi yana kwance cikin ɗakin shi, yana zaune bisa salon, zai jewa muku makamai ko jewa muku misil, duk ƙarhin ku sai ta zo ta ƙare da ku. Kaga kuma musulunci ya mana tanadi, ya mana umarni mu rinka yin tanadi. Yanzu galibin mu zaka iske mu sakaka, ka iske mutum gidan shi ko yuka bai da yuka, gata ta kirki babu, sai dai yukar da mata ke yankan albasa da ita. In ka kawo nama sai an ta goga ta gasima, ana yankawa ana sha, an ta goga ta gasiman kayan ta ɗauki kai. Kai kana nan gida zamne, wani mugu ya sallamo ma cikin gida, baka da bindiga, baka da kamshu, ko yuka kirki baka da, ana buga ma ƙofa kana jin ana bambara gidanka, amma baka da makami, baka da makami. Ku tanadi makamai ku rinka ajewa gida, ku kare kanku. Musulunci bai yarda mutum ya zamna sakaka ba. Ina ba da shawara musamman ma'aurata, mutumin da ke da aure ko kai ko wane ne ma, ko baka da auren, ka tanadi makami cikin gidanka ka aji don ka kare kanka, don ka kare kanka. Hatta ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wasu da yawa sukan zo suna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu tambayoyi na ilimi, ni nikan zo nikan yin tambayoyi kan abubuwan da suke na makirci na sharri. Yace ba dan in yi ba sai dan in kare kaina ka ai mini. In an yi mini na sai da zan in kare kaina. Amma yanzu mutum zai zo ya tare ka da ayyuka gata kana ganin ta, ya ce ba ni salula, kana kakkarwa ka ɗauka ka bashi. Ku da makami ku rinka ajiwa gida. In baka da ikon sayan bindiga, ka yi mata takardu, tunda an tilasta mu dole in mun sai bindiga sai mun yi mata takardu. To in baka da halin yin wannan da an sirarsa da za ka yi bindigan nan, ka nemi wani makami dai wanda in ka tsinki mutum gidanka ka san yadda za a yi ka shirge shi. Na ba ku labarin ai wasu barai da sun ka haɗu ma wani bawan Allah da yake ya iya halbin kamshu gare shi, har ya iya halbi sosai, ƙwararre ne wajen halbi. Yana ganin su sun ƙetaro mai gida, su biyu ne, guda ya tsallako ya buɗe kuroshe yana kallon su, wanda aka buɗe ma kuroshe yana shigowa da ya sha kamshu ya halbai da ijiya. Sai ya ce bindiga, an halbai da bindiga ya zakartu shi ne. Wancan sai ya arci, ashe kamshu ne ya sha, duci ne ya halbai ga ijiya, sai ya ce bindiga. To kaga gashi ya halbe shi da kamshu, amma shi bai aza kamshu ba ne ba. To kaga kamshu ya ɗauki matsayin kartush ko? To kaga da sun hado mai cikin gida bai da komi sai su mamaye shi. Shi yasa ku rinka zama cikin gida cikin shiri, musamman yanzu da harkoki sun lalace, yara suna nan mashaya 'yan ƙwaya, Suna nan ba abin da suke yi illa su ga wani abu cikin gida. Yara sai ka iske yaro butalin gas ba a bari cikin gida, cuisinier ba a bari cikin gida, biduduwa ba a bari, duk abin da ka aje cikin gida sai an zo an yi masata. Wani ma yana nan kwance cikin gida, za a shigowa yana bakin kwance a shiga cikin ɗakin shi, yana kwance bis terrace, a shiga cikin ɗakin shi, a shiga cikin salon ko cikin kure ɗaki a yo mai sata, yana nan yana kwana. Barawo shi ta yi shi sai sahiya ta yi da asuba, ko da yake diba babu salula, an leka cikin ɗaki don an barkuce ɗaki, shi na nan ya buɗe baki yana ta kwana. Subhanallah, wannan wani irin kwana ne? In za ka kwantawa ka zan kwana namiji, ka zamanto namiji. To duka yana nan daga cikin tanadi. Allah madaukin sarki na cewa wa'idu lahum mastata'tum, ku yi tanadi, kar ku zamna sakaka, kai ta kwana cikin gida barawo ya zo ya masata, kai ta zama cikin gida ba makami, sai an sayo kaji cikin gida a yi tabe dan makwabta, da Allah leƙa mana gidan wance suna da yuka ta ƙwarai. To Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa dinarin da aka ciyar cikin iyali shine mafi lada sama da dinarin da aka ciyar a cikin ciyar da dabbobin da za a tai wurin ɗaukar karmar Allah, haka a cikin kuɗin da aka ciyar domin abokai. Ba mu kai ko ina ba kuma ga lokaci yayi, wanda insha Allah nan za mu dakata, sai idan Allah madaukin sarki ya kai mu sati mai zuwa. Abinda muka karanta na daidai Allah shi amfane mu da shi, da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Allah shi yayi muna damuwar da ke damun ƴan uwa waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu, Allah ya gafarta musu jikansu, ya sa aljanna ita ce makomarsu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.